السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Tauraruwar Ashura. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo mana bayanai akan gudunmuwoyin da mata suka bayar a cikin waƙiyar Ashura, tare da ni mai gabatar muku da shirin Narjis Kabir. A tare da ni kuma akwai, kamar yadda muka saba, akwai manya-manyan baƙinmu irin su Malama Fatima da kuma Malama Hauwa. Malama Fatima, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kuma Malama Hauwa, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Yauwa, barka da.
To kai tsaye za mu je zuwa ga Malama Fatima. Shirin da ya gabata mun yi muku tambaya, to kuma sai kuka fara mana bayani, sai kuma lokaci ya mana halinsa. So za mu so ku ɗaura mana daga inda kuka tsaya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Sallallahu alayka ya Aba Abdullah. To kamar yadda ya gabata a wancan zaman, muna magana ne akan misalai da ya zamana yake nuna mana basirar matan Ashura, wanda mun yi magana akan Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wanda da khutbar ta ce wacce take mai cike da basira, da kuma wannan basira ɗin da take da shi ne ya taimaka mata wajen gudanar da wannan khutba ɗin, wacce ta yi tasiri a cikin mutanen Sham, waɗanda suke ganin su mutane marasa 'yanci, suke ana cilla musu duwatsu, ana musu gwalo da sauransu. Amma da ta miƙe cikin izza, cikin wannan alfahari da sauransu, take ta yi musu wannan khutba ɗin mai zafi, mai ratsa zukata, ya zama ta dalilin ta yasa suka fahimci gaskiya da ashe kan cewa yanzu Yazidu ba akan daidai yake ba. Akan hanyar da suke bin Yazidu suke ganin kan shi ne wannan shugaba, yanzu akan kuskure suke. Wanda sai ta ya zamana ta canza tunaninsu daga kan batan da suke sun koma akan gaskiya. To don haka bayan nan sannan idan muka duba khutbar Ummu Kulsum, yar uwa gare ta kenan, ita ma ta ba da gudunmawa wajen yanda ta gabatar da kutubarta ga wa'annan mutanen Sham ɗin. Kutuba ce mai cike da hikima da kuma gwarzantaka, wanda take nuna wa mutanen Sham ɗin nan irin zalunci da aka yi wa Ahlul Baiti alaihimus salam, kuma ta kirayo su, ta umarce su kan cewa su zauna su yi tafakkuri, su yi tunani da ta'ammuli akan waƙi'ar Ashuran nan da aka yi, da kuma ta wannan dalilin tunanin nasu zai iya ba su dama da ta'ammuli a cikin al'amarin da suka ji da wanda al'amarin da ya faru a can filin Karbala ɗin, zai taimaka musu wajen su ga wane ne akan gaskiya kuma wane ne akan akasinta. To don haka idan waƙe su matan Ashura da haƙurinsu da juriyarsu da jajircewarsu da tsayawa ƙyam da fuskantar azzalumai da curewarsu waje ɗaya akan tuta guda ɗaya ta Imam Husaini alaihi salam, da ƙoƙarin isar da wannan saƙon nasa na Imam Husaini, dukkansu sun yi shi ne akan basira. Don haka da a ce babu basira, duk wannan abubuwan ba za a same su ba. Ba za ma a kai ga wannan marhalar da ake ciki ake raya ita wannan waƙi'a ɗin ba. To don haka idan muka duba ita wannan basira ɗin da matan Ashura suke da ita, ba ta danganta ne kawai ga wannan lokacin ba, ga wannan matan Ashura ɗin, bal ta wannan ta zama abu ne wanda ya zama na maza da mata a wannan lokacin namu ko a nan gaba, duk abu ne wanda mutane za su iya ƙoƙarin su amfana da shi. Ta hanyar sa za su iya tsayawa ƙyam, duk abin da zaluncin duniya zai zo da shi, za su tsaya ƙyam wajen fuskantar su, ba za su tsorata ba. Duk abin da duk yanda ƙarya ta yi ƙarya ta zo ta cuɗe da gaskiya, za su iya fayyace menene gaskiya. To da irin da wannan basira ɗin ne ya zai zamana sun fuskanci zalunci, sun yi tsaya su riƙe addinin su yanda ya kamata. Wanda a farkon bayanin basira mun yi nuni kan cewa ita basira wani abu ne wanda yake daruri ne ga dukkan musulmi ya kasance yana da ita a cikin rayuwarsa ta shi kan kansa akan kansa, kuma rayuwa ta society ɗinmu gabaki ɗaya, saboda ita ce za ta shiryar da shi kan hanya madaidaiciya, ita ce za ta taimaka masa wajen gane kan cewa menene haƙa'iq na addininsa da yake kai. Idan Muka duba me yasa sai da Zainab salamullahi alaiha duk irin wannan yanayin da ta tsinci kanta a waƙe a Ashura da dukkan abubuwan da suka faru a ciki, ta ce ma ra'aitu illa jamila. Basira ce ta sa wannan basirar ta ne bata ga wani abu mummuna a abin da ya faru da su ba. Kashe ɗan uwanta, kashe 'ya'yan 'yan uwanta, kashe mutane da dama a gaban su, da wulaƙanta su, da ƙona su, da cire musu hijabi. Basirar ta ce ta sa ta ga wannan abin ya zama abu mai kyau a gare ta, bai zama mummuna ba. Ba daban haka ba za ta gan shi akasin haka ne, ko ba haka ba? Wanda ba shi da basira akan wannan shi al'amarin, akan hanyar Imam Husaini alaihi salam da shi kansa Imam Husaini, zai ga kan cewa me zai sa Imam Husaini ya san za a kashe shi ya ɗau kafa ya tafi, ko ba haka? Me zai sa waɗannan mata da ƙananan yara su tafi su bi shi? Yawa, me zai sa wasu matan akan hanya su shajja'a mazajen su, su ƙarfafa su akan cewa su je su haɗu da Imam Husaini, su ba shi kariya, su taimaka musu? Duk wannan basira ce ta sa. Ba daban ita ba, to da lallai za a iya cewa yanzu babu wannan waƙe a Ashura din. Saboda menene? Wa'annan matan da sun kasance ba su da basira din, to zai kasance kawai sai dai abin da tarihi ya zo mana da shi, sai dai abin da makiya suka rubuta dangane da waƙe a Ashura, idan ma sun rubuta. Idan kuma ba su rubuta, daman ta mutu mutu kenan a wannan lokacin, an binne ta. To wannan kenan daga cikin bayanin abin da basira ta kunsa.
Allah ya saka da alkhairi abin da kuka koya mana. To malama, za mu dawo zuwa gare ku, ku ɗan ƙara mana tsokaci akan ita tambayar da muka yi muku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To muna kawo misalai ne dangane da yanayin ɗabi'un Ummu Salma da ahlul baitin manzo bayan manzon rahama salawatullahi alai, inda in ba a manta ba, kamar yadda muka ce, ta kasance takan yi ƙiyayya ga waɗanda suka tsaya suna muƙawama da ahlul baiti bayan manzo, sannan kuma tana tunatar da su abubuwan da manzo ya ce dangane da su ahlul baiti ɗin, wanda kamar yadda muka ce imami na farko shine Imam Ali alaihi salam. Muka fara kawo misalsalai akan abin da ya faru da shi da irin mu'amalar da ta yi da shi akan abin da ya kasance bayan manzon rahama salawatullahi alaihi. Sannan ta ɓangare guda kuma tana ƙara shajja'a waɗanda suka kasance tare da Imam Ali alaihi salam, wanda in ban manta ba a hadisi na biyu da muka ambato yana nuna mana haka ne kan cewa wannan bawa na Abuzar ya kasance tare da Imam Ali ne, ga abubuwan da ya faru har ya je ya yaƙi da shi, ya yaƙi a rundunar Imam Ali alaihi salam, har ya zama a bayan abin da ya faru ya zo yake ba ta labari cewa gashi gashi, amma daga baya ga natijar da ya isa gare ta, ya gane cewa Imam Ali ne akan gaskiya, har ya zama kuma ya kasance da Imam Ali ya yi yaƙi mai tsanani. Wanda a ci gaban hadisin da yake gaya mata haka, sai take ce da shi, ta ce ahsanta, ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ya ƙulu, ya ce Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'an ma'ahu la yaftariqan hatta yarda alayya al-haud. Take ce masa ka kyauta, wato ta yaba, ta ƙara masa ƙarfin gwiwa akan wannan abin da ya yi ɗin ya yi daidai da kasancewansa akan tafarki mai kyau ɗin. Ta ce ka kyauta, ta ce sai ta ƙara masa da kuma tunatar da falalar Imam Ali da matsayinsa a wajen manzo. Take cewa na ji manzon rahama salawatullahi alai yana cewa Imam Ali yana tare da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani yana tare da Imam Ali. Take cewa Alƙur'ani da Imam Ali ba za su rabu ba har abada, har sai me hatta yarda alayyal haud, har sai sun isa ga wajen manzo. To wannan me yake nuna shine yana nuna mana irin yadda Ummu Salma mu'amalarta ta kasance da ahalin manzo hatta bayan manzon rahama salawatullahi alai, wanda ta kasance tana tare da su, sannan waɗanda suke ƙiyayya da su kuma tana muƙawama da su, kuma tana tunatar da su a falalar Imam Ali da kuma ko su wane ne su da matsayinsu a addini. Sannan kuma tana ƙara shajja'a waɗanda suka kasance tare da Imam Ali alaihi salam, wanda yake idan muka ce za mu shiga tarihi mu kawo misalai da dama na mu'amalar Ummu Salma da ahalin manzo, muna da misalai da daman gaske wanda yake lokaci ba zai iya ba mu dama akan haka ba.
Wannan misali ne a taƙaice da muka ambata. Duba da yanayin lokaci, ina ga za mu iya takaita da wayannan misalai ɗin da muka kawo akan yanayin mu'amalar ita Ummu Salma kenan da ahalin manzo bayan manzon rahama salawatullahi alaihi.
To sannu malama, muna godiya. Sai kuma tambaya ta gaba da za mu yi muku, wadda take cewa za mu so ku bayyana mana wani matsayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa suke da shi a wajen ita Ummu Salma ɗin, kuma ya alaƙar ta kasance da Imam Hussein kafin ya bar Madina.
To in muka duba wannan tambaya ɗin, kamar yadda a baya haka na ɗan mana ishara, za mu ga cewa kusan amsar ta a bayyane take, cewa matsayin manzo da ahalin manzo a wajen Ummu Salma yayi yake. Za mu ga cewa in mu ɗauka a dunkule ne, za mu ce ahalin manzon rahama da ahlul baiti suna da matsayi mai girma a wajen Ummu Salma, wanda yake in muka duba irin yanayin mu'amalarta da su, kama daga lokacin manzo ɗin har zuwa bayan wafatinsa da ahlul baiti alaihi wassalam, za mu ga cewa, ko in ce za mu tabbatar da haka ɗin, wanda yake irin mu'amalar da ta kasance da su da irin ba su kariya da kwantar musu da hankali da sauran abubuwa da muka ji na dangane da abin da ya shafi kasancewarta da su, za mu ga cewa ba wai ta yi mu'amala da su a mujarradin cewa ta ɓangaren nasaba ba ne. Misali mu ce saboda manzo mijinta ne shi yasa ta yi mu'amala da shi haka, ko kuma mu ce a'a, yanzu saboda Imam Ali ɗan uwan manzo ne shi yasa hatta bayan manzon rahama ta kasance tana tare da shi, ta zama mu'amalar ta kyakkyawar mu'amala ne da su, ko kuma a'a, sauran imamai alaihimussalam. To in muka duba, suna da matsayi mai girma a wajenta, wanda shi manzon rahama ba wai matsayinsa ba bai takaita da cewa don mijinta ba ne, wanda yake duk bayanai sun gabata, ba buƙatar sai mun daɗa koma filla filla muna daɗa koma baya akai. In muka yi duba ga abubuwan da muka ji, za mu iya fahimtar haka ɗin, wanda kuma za mu iya fahimtar cewa matuƙar mutum bai da wata daraja da matsayi a wajenka, to ba za ka iya tsaya kai hidima a gare shi ba. Gwargwadon irin yadda ka tsaya kai hidima, ka zage dantse gare shi, to gwargwadon irin daraja da yadda kake ganin kimarsa a wajenka ne. To wannan in muka duba za mu ga cewa wannan yana tabbatar mana matsayin manzon rahama a wajen Ummu Salma, wane irin matsayi yake da shi. Hakanan idan muka zo ɓangaren su a imma alaihi salam, su ma za mu ga cewa ta kasance tana matuƙar, ko kuma in ce a imma suna da matsayi mai girma a wajenta, wanda wani lokaci ma za mu ga cewa tana ɗaukan su ne ma kamar 'ya'yanta, wanda mu'amalarta tana nuna haka. Sannan kuma ta kasance tana matuƙar son su, tana da tsananin alaƙa da su, wanda duk matsayinsu a wajenta shi yake nuna haka ɗin, wanda mu'amalarta da abubuwan da take bayyana dangane da su shi yake bayyana abin da yake cikin ranta na irin matsayin da suke da shi a wajenta. Wanda idan muka duba za mu ga cewa ta kasance hatta a bayan manzo hankalinta yana kan ahlul baiti ne alaihi musallam. Duk wani abu da zai same su, kama abin da ya shafi na rayuwa ce ta yau da kullum, ko kuma abin da ya shafi wajen nauyin da yake kansu na shiryar da al'umma ne, za mu ga cewa tana kula da al'amari din. Sannan duk abin da ya bujuro tana ƙoƙari ta ga me ya kamata ta yi, me ya kamata a yi a nan gurin, kuma ta ba da nata gudunmawa din. Wanda in muka duba dangane da kamar mu'amalarta da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tunda kamar yadda muka ambata cewa akwai kaulin da ya kawo mana cewa hatta auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, bikin auren Sayyida a gidan Ummu Salma aka yi, wanda kuma Ummu Salma ta yi mu'amala da ita ne mu'amala irin ta mahaifiya, wanda yanzu mahaifiya an za ta yi auren yarta, abin da yar ya kamata ta yi tana nuna mata, ta ce to ki kaza da kaza da kaza da sauransu, wanda Ummu Salma duk ta gabatar da wannan abubuwa din. A taƙaice idan muka ce za mu ishara da shi, wanda a baya duk mun bayyana haka. To wannan dai me yake nuna mana shine duk yana nuna mana matsayin su a ma'asumai din ne a wajen manzon, a wajen ita Ummu Salma salamullahi alaiha. Wanda in muka zo kuma ta ɓangaren Imam Hussein alaihi salam, cewa matsayinsa a wajenta, To za mu ga cewa musamman Imam Hussein, wanda yake shi imami ne da ya zama imami na ƙarshe a rayuwarta wanda ta rayu da shi. To za mu ga cewa shi ma kamar yadda tarihi ya kawo mana, tana da alaƙa mai tsanani da Imam Hussein alaihi salam, tana tsananin sansa, wanda yadda ta yi mu'amala da shi, akwai ƙaulin ma da har ya kawo mana cewa hatta akwai inda Imam Hussein in dai magana da ita yana kiranta nema da siga ta uwa. Wanda kin ga duk me zai kawo shine yadda ta riƙe shi, yadda ta kasance da shi, irin mu'amalar da ya gani ta a dangane da ita ta wajenta, da irin soyayya da alaƙar da take da shi, da irin matsayin da yake da shi a wajenta, har ya zama yanzu ya ga ta cancanci ya kira ta da wannan siga ɗin ta uwa. Wanda ya zo mana kan cewa hatta an naƙalto lokacin da Manzon Rahama salawatullahi alai ya ba ta labarin shahadar Imam Hussein alaihi salam, cewa za a shahadantar da shi da sauransu, abin da zai faru da shi a filin Karbala. Lokacin Ummu Salma, saboda tsananin alaƙa da take da shi da Imam Hussein alaihi salam, har sai da ta so kuma ta nema daga Manzon Rahama cewa ya nema daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa a kau da wannan kisan ma, wato a canja shi da wani abu, ya zama kar a yi wannan al'amari ɗin, wannan al'amari ɗin kar ya zartu wanda za a yi wa Imam Hussein alaihi salam. Sai Manzon Rahama yake ba ta amsa da cewa ya ce eh, ya nemi hakan daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma an masa wahayi kan cewa wannan abin da za a yi wa Imam Hussein ɗin a filin Karbala na kisan gilla wata daraja ce mai girma wanda yake ba wani mutumi da zai isa ga wannan daraja ɗin sai Imam Hussein alaihi salam, saboda wannan ta hanyar wannan walakantarwa ɗin da abubuwan da za a masa a filin Karbala. To kun ga idan muka duba za mu ga cewa duk wannan me yake nunawa, wato matsayin Ahlul Baiti a wajen Ummu Salma. Bilkusus in muka zo akan Imam Hussein alaihi salam, matsayinsa a wajenta, wanda Ummu Salma ta kasance kafin ma waƙi'ar Karbala ta faru, ta kasance tsawon shekaru tana juyayin abin da zai faru da Imam Hussein alaihi salam a Madina, wanda har ma lokacin da ya zo ban kwana da ita sanda zai fita domin wannan tafiya ɗin ya fuskanci Iraki, to sun tattauna kamar yadda a baya ina ga mun yi ishara a kai, sun tattauna da shi a lokacin da ya zo mata ban kwana zai tafi ɗin, wanda har take ce masa wannan fitar taka zai ƙara sa mu cikin damuwa da kuma damuwa akan al'amari ɗin, har take cewa ko kar ya fita, yake cewa ai ba makawa, ko ya fita ko kar ya fita kisan nan yana nan ba zai canzu ba, dole sai an kashe shi. To idan muka duba dai, wanda a baya shi ma mun yi bayani da tafsili akan yaya tattaunawarsu ta gudana da sauransu. Kawai dai wannan muna kawowa ne a babin yaya mu bayyana cewa wane irin matsayi Imam Hussein yake da shi a wajen ita Ummu Salma, wanda duk wannan abubuwa ɗin a taƙaice koda da su muka taƙaita za mu fahimci cewa wane irin matsayi shi Manzon Rahama da kuma Ahlul Baiti alaihi salam suke da shi a wajen Ummu Salma da ma Imam Hussein alaihi salam, da kuma yanayin yadda suka kasance tun ma kafin waƙi'ar Ashura a Madina da shi Imam Hussein ɗin alaihi salam.
To sannu malama, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Za mu koma zuwa wajen Malama Fatima, inda za ta amsa mana tambaya kan cewa bisa bayanin da kika yi mana kan abin da ya shafi basira cikin fahimtar addinin Musulunci wajen jan hankali, wane jan hankali ne za ki yi wa mata na wannan zamani kan haka, musamman a cikin ma'amalolinsu na yau da kullum, ya zamana suna koyi da matan da suka kasance a filin Karbala tare da Imam Hussein alaihi salam?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. To wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci, wanda daman hadafin mu dukka duk abin da aka zo ana yi, to ba wai muna so kawai mu ji shi ba ne mu wuce. Bal akwai buƙatar kan cewa mu ɗau darasi a cikin wa'annan rayuwar mutanen da suka gabace mu, dan da a ce ba su yi abin kirki ba, ba za a zo yanzu a faɗe su ba. To don haka abin da suka yi ne na Na a zo a yaba ya sa tarihi ya sajjala sunansu, har ya zamana yanzu muna ƙoƙari a bayyana kan suwaye, sannan kuma a faɗi me suka aikata, sannan kuma mu mu ɗau darasi a kansu. To don haka idan muka ce mata ga baki ɗaya, za mu iya ɗaukan abu ne wanda yake kowace mace ta shiga ciki, sawa'un mai aure ko mara aure. To don haka idan muka koma ta ɓangaren waɗanda ba su yi aure ba, za mu iya ganin kan cewa akwai buƙatar su kansu wa'annan waɗanda ba su yi aure ba, mata 'yan uwanmu kenan, waɗanda suke ƙarƙashin iyayensu, akwai buƙatar su zama masu basira wajen fahimtar rayuwa, wanda idan muka duba za mu ga kan cewa ita rayuwa cike take da jarrabawa da kuma mu'amala da mutane daban-daban, wanda idan ya zamana za mu ga kan cewa a waƙiyar Ashura basira ce ta sanya wa'annan matan suka kasance suna da'a ga imam ɗinsu, ko ba haka ba? To don haka ita ma mace wacce take ƙarƙashin iyayenta akwai buƙatar kan cewa ta samu wannan basirar ta samun yin biyayya ga iyayenta, ko ba haka ba, a wannan ƙarƙashin. Saboda menene? Tana ƙarƙashin su yanzu, a halin yanzu a ce Allah ta'ala ya ɗauki ranta, aljanna tana ƙarƙashin ƙafar iyayenta. To don haka idan ya kasance mai basira ce, ta samu wannan basirar, ta je tana da fahimta mai zurfi akan menene biyayyar iyaye, to za ta samu, za ta isa ga hadafin nan na samun sa'adar duniya da lahira. To sannan kuma idan muka duba ta ɓangaren rayuwarta da mutane, ko kuma wannan rayuwarta da maza da sauransu, ita ma a wannan lokacin ya da rayuwar duniya, kada tunaninta ya karkata zuwa ga wasu mata da take ganin sun zaɓi rayuwar da suke so sun bar ta addini, ko ba haka ba? To idan ya zamana ta zaɓi rayuwar da wasu suke so, to kin ga ba ta da basira kenan, ko ba haka? Ba ta da basira, tana addini ne yanda take so. To don haka akwai buƙatar bil akas mata waɗanda suke ikirarin kan cewa Ahlul Bait alaihi salam su ne ƙudwa, su ne madubi na rayuwar su, waɗanda su ne mabiyansu ne, to ya kamata a ce sun tsaya suna jin me wasu mata suka yi har ya zamana an sajjala sunansa a tarihi, sannan kuma aka zo ana bayani a kansu. To don haka akwai buƙatar kan cewa 'yan mata su zama da basira wajen mu'amalar su ta yau da kullum, wajen samun basira akan wani namiji ya kamata ki mu'amala da su, wasu ƙawaye ya kamata a ki mu'amalar su, wace irin shiga ya kamata a ce kin yi in zaki fita, wace irin magana ya kamata a ce kin yi a gaban namiji wanda yake ba muharramin ki ba, da sauran irin wa'annan abubuwan. Sannan idan muka koma ɓangaren mata waɗanda suke da aure, akwai buƙatar kan cewa su ma su kasance suna da basira kan cewa yanzu fa rayuwar da ta kasance a da suke cikinta a cikin gidansu yanzu ba ita bace, ko ba haka ba? Akwai wani canji da za su samu, canji ma wanda wani ne wanda za su samu, za su rayuwa da shi da wani family da shi kansa mai gidan zai zama wani ne wanda ba su san shi ba, ko ba haka ba? Ko da a da ta san shi, ta san shi ne a sura haka, amma ba ta san wa halayensa ba. To don haka rayuwar nan da za a zo a zauna wacce ake fatan har ƙarshen rayuwa ko, to akwai buƙatar kan cewa mu zama masu basira a kai. Basirar ta kasance kan cewa muna da basira akan yadda za mu ta'amuli da su, mu kasance mun san haƙoƙinsu, mu kasance biyayya nan da Allah ta'ala ya sanya ya ce a yi wa namiji, to lallai fa biyayya ce, ƙarshen ta biyayya ce ga Allah, ko ba haka ba? Saboda masdar ɗinta biyayya ce ga Allah, ba wai namijin zaki wa ba, a'a, abin Allah ta'ala ne ya ce ki masa. To don haka in kin yi wa miji biyayya, Allah ta'ala kika yi wa. Wannan kenan. Idan muka duba kuma za mu ga mu'amalar yau da kullum, za mu ga tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar juriya. Ba kowane abu mace za ta zo ta ce ita ba za ta yi haƙuri a kan shi ba. Ita idan ya zama a ce babu haƙuri a ciki, babu basira a ciki, babu ta tsaya ta ga wannan abin da aka zo min da shi yanzu baɗininsa menene, ko ba haka ba? Gabansa idan na yi kaza mara kyau, nan gaba me zai fuskance ni, ko ba haka ba? Mafi yawa muna aikata wani abu ne ko ba tare da muna kallon aƙiba abin ba, abin da zai faru a nan gaba. Sai mun aikata shi, sai mu zo mu, sai wani abin ya zo ya faru da mu, sai mu ce ai ba mu sani ba. To rashin basira ne yake jawo irin wannan abin na rashin fayyacewa kan cewa yanzu wannan mauƙif ɗin da nake kai, halin da nake ciki, wani mataki ya kamata a ce na ɗauka, me ya kamata akan na yi saboda in ƙoƙari in wuce wannan marhalar cikin aminci, in zauna da wanda nake tare da shi lafiya, ƙarƙashin iyalina da sauransu cikin farin ciki da kuma mu'amala mai kyau da yalwar arziki.
To.
Afuwan, za mu katse ku, ana cewa lokaci yayi.
Insha Allah.
To malama, insha Allah muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. A madadin ni daga na gabatar da shirin da kuma manya-manyan malaman muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.